اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama da 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci a kan kafirci da kafirai. Kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka wa musulmi da musulunci da ni'imar da musu. Maluma, sarakuna, attajirai, ko kuma almajirai da sauran musulmi bayin Allah. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah ya kawo wannan lokaci mai albarka a wuri maɗaukaki, wato masallaci, ranar Talata wacce ta daidai da 25 ga watan 2, wato watan Safar, bayan hijira shekara 1415, wanda daidai da 2 ga watan 8, miladiyya Annabi Isa alaihi salam 1994. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abin da za mu karanta da kuskure gafarta mana. Wanda za mu dace a wurin karanta shi ba mu lada kuma ba mu ikon aiki da shi. Na farko dai, albishir ga musulmi, musamman mu'mini. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce: "Ajaban lil mu'min, kullu amruhu khairun." Manzo alaihi salatu wassalam ya ce abin sha'awa ga mu'mini, abin farin ciki da natsuwa ga mu'mini, domin al'amarinsa ta rayuwa gaba ɗaya alkhairi ne. Idza asabahu khairun shakara. In Allah ya kaddara masa ya samu alkhairi, shi ya gode wa Allah ya murna ji daɗi. Fa in asabahu sharrun sabara. In ko Allah ya jarabce shi da wani abu mara daɗi, ya yi haƙuri kuma a saka masa. Har kenan in mutum mumini ne, rayuwarsa gaba ɗaya alkhairi ne. In ya samu ya gode, ya samu lada. In ya rasa, ya haƙura, ya dogara ga Allah, ya samu lada. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun." Allahumma ij'alna minhum. Tabaraka wa ta'ala ce za mu jarabce ku da wani abu. Tunda shay'in nan ya zo da nakira, komai ya shiga. Hatta halin da muka samu kanmu a yau ya shiga. Rashin abin hawa ma wahala ce, wani abu ne. Tsadan abin hawa ma in akwai wahala ne. Tsadan mai ko kerosene, komai duk dai gashi. Allah ce za mu jarabce ku da wani abu. Na farko sai ce tsoro. Tabaraka wa ta'ala ce za mu jarabce ku da tsoro. Sannan za mu jarabce ku da yunwa. Tsadan abin abincin ma ko tsadan kayan abincin kansa yunwa ce. Sannan Allah ce za mu jarabce ku da tawayar dukiya, kamar halin da muka samu kanmu a yau, wanda wasu mu'minai bayin Allah sun yi hasara sanadiyan waɗannan shaidanu. Domin wani a wurin aiki ma babu dama halartar wurin aiki, ko kuma ya je aiki ma babu abin da zai gudana, a kuma yana da ma'aikata wanda ba za su iya halartar wurin aikin ba, wanda kuma in aka daina aiki ko kuma aka samu gibi a aikin a kwana ɗaya za a samu asara. Kaga wannan tawayar dukiya ce.
Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ce za mu jarabce ku da tawayan rayuka, mace-mace. Sannan Allah ce za mu jarabce ku da tawayan kayan abinci, wato ɗiyan itace. Bayan su ne abubuwan da ake rayuwa da su. Allah ce wanda aka jarabce su ko kuma aka jarabce shi da waɗannan abubuwa ko wasu daga ciki, ya haƙura ya dogara da Allah, Allah ce a masa bishara da aljanna. Wanda suka yi haƙuri akan abin da Allah ya jarabce su da shi, ba su yi camfi ba, ba su yi fushi ba, sun san babu wanda ya cutar da su sai in Allah ya yarda. Shi sa in ma an cutar da su ba da hakkin su ba, Allah zai saka musu. Sai suka yi haƙuri akan wannan, to Allah ce a musu bishara da aljanna. Allah ce su ne waɗanda idza asabatuhum musibatu, in wata musiba ta same su ko kankanuwa ko babba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar istirja'i ana buƙatar musulmi ya faɗe ta duk lokacin da shiga wani hali mara daɗi, ko in ka kankana wani ko fita ne ka karɓa wasu ka kai awa ɗaya ba mota, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daidai ne. Ko kana tsammanin kuɗin mota ₦5 ne, ka je bus stop sai ka ce kuɗin mota ₦20, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ji Allah. Musiba ce. Ka aiki ɗanka ko ƴarka a je a so kiristin ka ba da ₦50, sai ka ce ma 200 ne gala, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, misali. To tabaraka ta'ala ce su ne duk abin da ya faru, abin da ya shafi rayuwarsu gaba ɗaya, in mara daɗi ne, to ba ga kowa suke komawa ba, sai su koma ga Allah da halicce su. Tabaraka ta'ala ce masu wannan ɗabi'a, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. To wa'annan masu wannan siffofi, to fa suna samun addu'o'i daga ubangijinsu. Mala'iku suna musu addu'o'i daga sama, Allah kuma na karɓar wannan addu'o'i. Sannan suna samun rahaman ubangijinsu. Wannan ababen Allah zai kawo musu da shi wani lokacin kuma shi kenan a koma yadda ake. Wa ulaika humul muhtadun. Allah ce waɗannan su ne shiryayyu masu hankali, waɗanda shaitan ba zai iya kawar da su daga imani ko tawakkali ga Allah ba. Allah ka sa muna ciki. Muka dubi rayuwar ta yau, wato abubuwa guda uku ne suka jawo ma musulmi, har da ma wasu wanda ba musulmi ba, wato wani matsayi, wato soyayya da kiyayya da jahilci. To wannan abubuwa guda uku, kowanne ɗaya daga ciki na kai mutum wuta. Guda biyu kuma kowanne daga ciki na kai mutum aljanna in yayi yadda Allah ya ce. Na ukun kan ko ta yaya wuta mutum zai je. In mutum ya so wanda Allah bai ce ya so shi ba, yana son shi ne kawai don yana yaren su ɗaya, ko don yana ɗan uwansa, ko don yana amininsa, ko yana samun alkhairi a wurinsa. Shi sa in yayi daidai yana son shi, in ma yayi ba daidai ba yana son shi. To wannan soyayya ta zuwa wuta. Kuma ga dalili, Allah Tabaraka wa ta'ala ce, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, masoyan juna a duniya, soyayya ta yadda na ambata a can baya, ba don Allah ba, kuma ba don gaskiya ba, ba don taimakon musulunci ba. To Allah madaukakin sarki ce ran tashin kiyama makiyan juna ne. Duniya za ka kud da kud komi tare, amma lahira ka ji wannan na tsine wancan, wancan na tsine wancan. Na Allah ce wannan ranar kan, domin kowa zai ga kuransa, ƙoƙari kowa ke dorawa abokin tafiyarsa laifi, ba dan kai ba da na gane, shi kuma yana ba dan kai ba da na gane. Allah ce illal muttaqin, sai masu tsoron Allah, wanda suka yi abota don Allah, suka so juna don Allah. To ga wa'annan kan sun dace. Sannan kiyayya, mutum na iya kin mutum kawai don ba yarensu ɗaya ba, masalan, ko kuma ba ɗan ɗan uwansa ba, ko kuma don wata ni'imar da Allah masa ke jin haushi, kuma wannan mutumin nan yana kan daidai, yani yana kan shari'a ta musulunci, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ce a so juna da musulunci. Innamal mu'minuna ikhwa. Shi mumini ko daga ina yake, dan uwan musulmi ne, uwa ɗaya uba ɗaya, inji Allah. Shi za mutum ya ki mumini da wasu dalilai ta al'ada, za ta kai shi wuta.
Jahilci da talauci, tsakanin kafirci da talauci. Kuma ya ce babu katanga tsakanin jahilci da kafirci. Kaga tare suke kenan. Isa jahili yana iya zama wa kafiri kuma yana ta sallah cikin musulmi, yana ta azumi, yana ta zakka, ana aikin hajji da shi, amma tuni kafiri ne. Dan mai san jahili ne bai sani ba. Isa shi ala ayi halin jahili bai da uzuri a lahira wanda zai kawo Allah cewa bai sani ba ne yasa bai yi ba, ko kuma ai bai san ba kyau ba ne yasa yi. Yasa wajibi ne mu tashi tsaye mu yaki jahilci. To wannan abubuwan nan guda uku da suka kawo duniya gaba ɗayanta ta yau, halin da muka samu kanmu a ciki, to bari mu da wata aya guda a cikin Alƙur'ani mu magana kanta. Shin ya ake son mutum, ko kuma shi kenan kowa ake son shi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك منهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا. أعاذنا الله وإياكم. Allah madaukakin sarki ya ce, ya Rasulullahi, al-khitab bi Muhammad al-murad bi ummatihi. Da'ima in kaji aya ta ambaci annabi, Allah na magana da shi, to mu ake karantarwa. Shi mu saurara mu ji da kyau domin mu yi aiki da shi. Dama shi abokin magana tuni mai yin abin da Allah ya umarce shi, tuni mai barin abin da Allah ya hane shi, ba ja da baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ka yi haƙuri, ka jurewa kanka, ka zauna tare da masu bauta wa Allah safiya da marice. Wato Allah ya umarci manzo alaihi salatu wassalam ya haɗa kan musulmi kenan, ya zama da'ima yana tare da musulmi, domin girman musulmi da mutuncin musulmi ya zama yana rayuwa a cikin musulmi mahma kana. In dai musulmin ne kuma sun san addinin su, to babu mai mutunci, mai martaba, mai kwarjini, abin soyuwa gare su shi musulmi dan uwansu, mai hulɗa da su, mai cuɗanya da su a addinance. Da za ka fahimci addini, ko da mutum ya fi kawo na kuɗi, in ba ya harka da musulmi, a wurin musulmi mutumin banza ne, ko da kowa kuɗi a duniya, domin ba da mutunci. Haka ne ko a wurin musulmi, in mutum mai mulki ne, yani ko sarkin mutane ne, amma shaka waye gari bai damu da addini ba, ba ya halarta wuraren addini, hatta sallah ma ba za a gan shi a wurin sallar jam'i ba, da sauran wuraren ayyukan Islama. To kaga duk musulmin ƙwarai ya san wanda ba mutumin kirki ba ne. Haka ko da malami ne, ko da ilimin zafi na koma waye dai, in ya zama ba ya hulɗa da musulmi, ba ya tare da musulmi a wurin ayyuka, to a wurin musulmin ƙwarai shi ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Ya za aka umarci manzo alaihi salatu wassalam da juriya tattare da musulmi, ko da daɗi ko ba daɗi dai, domin ka tarayya da jama'a kan shi haƙuri. Akwai mai hankali, akwai mai ramar hankali, akwai mai haƙuri, akwai mai fushi, ga su nan dai. To kuma musulunci ya umarce mu da mu zauna tare kuma mu taya juna nasiha. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa manzo alaihi salatu wassalam ya kure wa kansa tare da waɗanda suka bauta wa Ubangiji safiya da maraice, su ne abokan tafiyarsa kuma su ne yan uwansa, ko da ba talakawa ne. Sannan tabaraka wa ta'ala ya ce dalili ko don suna neman yarda Ubangiji su ne. Da mutum da kaga ya tsaya kan addini sau da kafa, babu abin da yake buƙata sai ya gamu da Ubangiji su lafiya. Shi a dalili. Kaga mutum na sallah kan lokaci baya fashi, da an kira sallah za ka shi a masallaci, to ba komai yake buƙata ba, ba so yake a biya shi ba, yana buƙatar aljanna ne. Da mutumin da kaga watan azumi ya kwatanta yadda aka ce a azumi gwargwadon iyawansa, to bai na yin ne dan Allah, dan Allah ba shi aljanna. Don mutumin da kaga yana ba da zakka yadda Allah ce ba da ita, to bai na ba ne don aljanna. Haka ma wanda kaga ya aikin haji ya yi don aljanna, da sauran ayyukan addini gaba ɗaya. Allah ce suna bauta wa ubangijinsu safiya da maraice don neman yardarsa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada annabi ya kai kansa, yani kada ya waiwaya ya kalli abin da aka wadata su da shi, su kafirai kenan, na adon duniya.
Sannan malamin yake. A dama manzo alaihi salatu wasalam, mun yi ittifaki gaba ɗayan mu, yaushe ma zai bi wani wanda yake kafiri ko kuma mai son zuciya ko kuma da ba da imani ko wanda ba son addini? Yana da wahala. Kaga mu Allah ke nufi ya karantar da mu. Allah ce dukkan musulmi mai hankali mai imani, to kada ya bi ko kuma kada ya da'a kuma kada ya soyayya. Allah ce ga mutumin da muka rufe zuciyarsa, muka rufe zuciyarsa ga karɓan gaskiya, aka rufe zuciyarsa ya kasa gane Qur'ani, aka rufe zuciyarsa ya kasa gane imani, ko da yana cikin masallata. Man aghfalna qalbahu, Allah ya ce kowane ne, duk mutumin da son duniya ko kuma son wani matsayi a duniya ya lulluɓe masa ido, har ya kasa gane kaddara, ya kasa gane matsayin Allah, ya kasa gane matsayin da shi, ya kasa gane cewa bai iya wa kansa abin da Allah bai masa ba, ya kasa gane cewa ba wanda ya sai kauda abin da Allah kaddara masa, wannan babu wanda ya wuce shi a wurin kauda kai ga Alqur'ani. Kar Allah sai kada ka bi shi, kada ka masa da'a, kada ka so shi. Kaga nan Allah yana magana da kowane irin mutum ne a duniya, kowane irin musulmi ya shigo a nan. Kaga ba maganar kabila kenan. Sannan mutumin da aka ce kada ka masa da'an nan, kowane irin mutum kuma ya shigo, ba ce banda wani ba, ko da mahaifi ne kuwa, ai masa da'a irin ta uba. Dama ka Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ka gani, wa tabi sabila man anaba ilayya. Iyaye kenan, uwa da uba, wanda suke da haƙƙi mai girma a kan ɗansu, wanda an ba da kafirci ko ka sabon Allah ba, da abin da suka ce ka musu dole ka musu. To Allah sai ba a bin su wurin karkata in an bar gaskiya, in aka ja mutum zuwa ga sabon Allah ko bauta wani Allah, ko da iyaye ne, Allah ce kada ka yarda. Amma zamantakewa na duniya, ka bi su matsayin iyaye, ka kyautata musu. Amma da'iman rayuwanka ka koma wurin masu bauta wa Allah, musulmin ƙwarai. To kaga nan Allah ce kada ka bi duk mutumin da Allah ya rufe zuciyarsa ga barin gaskiya, an zikirin al-Qur'an. Duk mutumin da yake yarda da Al-Qur'ani, sai za mu ga Allah sallallahu alaihi ce man lam yastaghni bil Qur'an falaysa minna. Wanda ba ya wadatuwa da Al-Qur'ani, to wannan ya fita sahun mu'minai. In dai Qur'ani ba zai ishi mutum rayuwarsa gaba ɗaya ba, ko me aka karanta Al-Qur'ani ba zai amince ba, to wannan ba ya cikin musulmi, ko da yana sallah, ji manzo alaihi salatu wasalam. Sai Allah ce to kai kuma mai hankali mai basira, da kai ake a nan. Duk mutumin da ka fahimci rayuwarsa son zuciya yake bi, Allah madaukakin sarki ce kada ka masa da'a, kada ka so shi. To kaga a mun tarbiyyantu da tarbiyya islamiyya, dukkan musulmi gaba ɗaya, kaga kowa san wanda zai zaba kenan, kowa kuma san wanda zaka yi wa da'a, ka kuma san wanda zaka so, ka kuma san wanda zaka yi fada a kansa, ka kuma san dan me zaka yi. Inda mun tarbiyyantu, kaga ba maganar kabilanci, wani ba dan uwana ba ne, wani ba dan garin mu ba ne, wani ba dan kabilan mu ba ne, kaga babu a nan. Ana magana ne akan duk mutumin da bai bi gaskiya ba, da kabilansa da kabila na da kabilan ka, duk ku bashi, mu kaurace masa, in ji Allah tabaraka ta'ala. Sannan duk mutumin da ya bi gaskiya, kowace irin kabila ce, shar'iyya, da ni da kai da kowa, Allah ce mu bi shi ko daga ina yake. Kaga shi rashin tarbiyya ta islamiyya, rashin fahimtar addini, shi kama wannan matsayi da kowa na yake so, ko da ba ƙwarai ba ne. To kaga ya zama tilas kenan mu dawo karantarwar Alqur'ani, dukkan mu musulmi gaba ɗaya, don mu haɗa kanmu. Allah ta dalili wannan mutumin da aka rufe zuciyarsa ya kawo da kai ga barin gaskiya, wattaba hawa, ya bi son zuciyarsa kawai, abin da ransa ke so zai yi, kowane iri ne, amma da kyau amma ba kyau. Wa kana amruhu furta, yani israfan aw ilhadan aw tabziran. Allah ce al'amarinsa, rayuwarsa gaba ɗaya shi ta zama barna, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Domin mutum ya bi son zuciya, shi ga rayuwarsa gaba ɗaya ta zama barna. Domin inna nafsa la amaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Domin ita zuciya kullum ƙoƙari take ta karkatar da abokinta zuwa ga sabon Allah. Allah ce wannan mutumin al'amari ta zama barna. Kuma ta aya Allah ta yake innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To kaga da muna tarbiyyantuwa da tarbiyyar Qur'ani, yadda Qur'ani ya tsara mana rayuwa, kowa san abokinsa. Allah tabaraka ta'ala ce mubazzirai yan uwan shaidanu ne, inji Allah tabaraka ta'ala. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Duk an ce mubazzir, tabzir shine mutum ya ciyar da kuɗi Ga abin da ba zai amfane shi ba, ba zai amfani wajensa ba, ba zai amfani addininsa ba. Kowace irin ciyarwa ce sunan tabzir. In mutum ya ɗauki kuɗi ya sayi giya ko bai sha, tabziri ne. In mutum ya ɗauki kuɗi ya bai wa karuwa ko da bai neman da zina, tabziri ne. In mutum ya taimaka wa mashayin giya ko da da tuwon loma ne, tabziri ne. In mutum ya taimaka wa maroki da kuɗi, tabziri ne. Mutum da yake mugun mutum ne, kowa san shi barawo ne ko lalatacce ne ko kuma dan fashi ne, in mutum ya ba shi kuɗi, tabziri ne. In mutum ya kira fati a zo a yi rawa a sha giya a yi wasu abubuwa, tabziri ne. In mutum ya abinci a gida da yawa ya ci, ragowa ya je zubar, tabziri ne. Wa halu majarra. In mutum ya ba ƴan ƙwallo kuɗi, tabziri ne. In mutum ya ba mawaka kuɗi, tabziri ne. In mutum ya ba ƴan dambe da sauransu. Allah ce innal mubazzirina, masu tabziri, masu zubda kudade ta hanyar banza, ta hanyar da babu lada, Allah ce yan uwan shaidanu ne. In baka san kanin shaidan ba, in akwai mubazzari a unguwanku, kanin shaidan ne, in ji Allah, ba ni na faɗa ba, a suratul Isra'i. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Me ba karuwai ko maroka kuɗi, ko da gidan ku ɗaya ne, ba sai ka je ka tsaya kana yawon neman ina ɗan uwan shaidan ba, gashi, in ji Allah. Mai ɗaukar miliyoyi ko dubunni ya bai ɗan ƙwallo, in baka san kanin shaidan ba, in ji Allah, gashi. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Kaga da siga ko shi shaitan kuwa dama kafiri ne, ya kafirce wa ubangijinsa. Idan abin da Allah bai so kawai shi zai yi. Duk abin da ga Allah na so dama bai yi, bai cewa a yi. Amma duk abin da Allah hana, to shi zai yi kuma ya umarni mutane su yi. Kaji sa mubazziri ba zai taimaka wa addini ba, sai dai taimaka wa shaitan da yan uwan shaitan. Kuma ga wannan Allah ce al'amarin sa barna ce, wa kana amruhu furta. Rayuwarsa gaba ɗaya ta zama barna. Bin son zuciya da duniya ya sa mutum ya makance, bai san Allah ba, ba masa magiya da Allah. Alhalin Allah ta yi wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah da kansa ce mu ji tsoron fashi Allah da ake mana magiya da sunansa. Domin duk mai imani in an ce wani dan Allah, in dai ba sabon Allah ba ne, to wallahi zai bari. In an ce wani dan Allah, in dai abin alhaji ne, to wallahi zai yi, yana iko, in yana iyawa. Da Allah ce to yadda Allah ke da girma a zukatan masu imani, to mu ji tsoron sa mu da ake mana magiya da Allah. Babu wanda za masa magiya da Allah ya amince illa mu'min, sai mu'mini. Shi da Allah ce duk mutumin da bisa zuciyarsa, ko da yana sallah, ko da ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya je aikin haji, ko me yayi, amru kana furta. Allah ce al'amarin ya zama barna gaba ɗaya. Muka dubi halin da muka samu kanmu a yau, mutum ne zai je kuɗi masu yawa ya baiwa 'yan iska wasu tada hankalin ƙasa da mutane, kuma Allah kuma samu wasu mutane masu goyon bayansa. Don Allah mu dubi irin wannan tashi rashin hankali. Wallahi ko kaza ka sa aka kashe da gangan, in Allah ga dama sai baka a wuta a manta da kai. Wata mace magenta ne ta kulle ta a cikin daki, ta manta ba ta ba ta abinci ba. A wani rawa aka ce da gangan ne, wai magen ta mata laifi ne, ta kulle ta a daki wajen ta mata azaba, magen ta mutu. Annabi ce aka mata azaba da wuta, aka kai ta jahannama. Uzibat mar'a fi hirra sajnataha hatta mata. Annabi ce an yi wa wata mata azaba da wutar jahannama domin ta kulle mage har ta mutu da yunwa. Mage zatar ran da aka fitar da gangan, ko kaza ka kashe ba za ka ci ba, ka kashe kawai a banza. Wallahi in Allah ga dama sai ka shekara 100 kana sallah, Allah kai ka wuta. To mu dubi rayuwar a yau. Manzo alaihi salatu wasallam ce man a'ana ala qatl mu'minin jaa yawm al-qiyamah maktubun bayna aynayhi. Afwan, na bar wata kalma. Man a'ana ala qatl mu'minin walau bi shatr kalma, walau bi shatr kalima, jaa yawm al-qiyamah maktubun bayna aynayhi hadha ayisun min rahmatillah. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce duk mutumin da ya taimaka wurin mutuwar mu'mini, ya taimaka wurin a kashe mu'mini, ko da da rabin kalma ne, wallahi ko da da rabin kalma ne, manzo alaihi salatu wasallam ya ran tashin kiyama zai zo an rubuta a goshinsa, dama wannan ba shi ba rahman Allah. Wallahi bi shatr kalma, ko da da rabin kalma ce, ba dukan kalma ba. Kalma ka ce zo ko kuma tafi, sai ka ce ta, ta ɗin nan tana nuni da wata kalma wanda za ta taimaka a wurin kashe mutum, matsalar shatar kalma kenan.
جاء يوم القيامة مكتوب هذا آيس من رحمة الله. To yanzu a irin waɗannan rudani na wuta da rashin hankali da ya cuɗanya da wasu marasa hankali ta siyasa, mutum nawa ne suka rasa rayuka akan waɗannan wanda ba su ci ba su gani ba? To shi wanda ya zama sanadi fa? A fitnatun na'imatun la'ana Allahu man ayqazaha. Fitina tana kwanci tana bacci, sai an taso ta taso su cimma mutane. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya taso fitina cikin al'umma, Allah ya tsine masa. Wanda aka tsine masa, in ba ƙoƙari ya tuba, in akwai haƙoƙi masu haƙoƙi ya maida musu ba, ya mutu bai shiga aljanna. Ab'adahu Allahu an rahmatihi kenan. In an ce Allah ya tsine ma wani, Allah ya nisanta shi ga rahamansa, ba shi ba rahaman Allah. To muka dubi wannan hali da muke ciki a yau, da wannan rashin hankali ya kwashi wasu, har da wasu masallata masu ambatan kansu musulmi. Yau ba zuwa aiki, a yaki kada a je aiki, sati dai a zauna gida ana ta ihu. Kuma wasu suke ɗaukar kudade, masu ɗaukar kudaden na har da wasu sunansu musulmi suna sallah, wai su ba da su bai ɗan iska kuɗi su tada hankalin mutane da kasa a rasa zaman lafiya. To don Allah, in mutum na da hankali, ire-iren wannan mutane abin so ne? Ko da wanka ne, Allah kamata ka bi shi ba, in ji Allah. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina mahma kana. Kowaye in dai mutum ne wanda yake ba son gaskiya shi barna ba ka ba shi in kunta aqilan, amma bi shart in kana da hankali. Ka gani, muka duba wannan abubuwa da idon basira, muka dubi rayuwarmu, to in ba mun karanta da wasu babobi na hikimomi a addinance ba, shi mutum ya fada halaka bai sani ba. Da muna cikin baina wa baina, muna cikin haɗari musamman. Haɗari muke da ciki shine wanda kabilanci ya haɗu da addini, yana da wuyan tamyizi ko kabilanci ne haɗu da addini. Kaga kabilanci ko ba a yarda a yi faɗa don kabilanci ba a addini. Wanda ya faɗa don kabilanci, qatil wal maqtul fi nar. Da wanda ya kashe don ba kashe dan wuta ne. To muka dubi siyasun ƙasashen da namu, muka duba da idon basira, to muna cikin haɗari. Domin rashin tarbiyya islamiyya ta sa kabilanci ya kau da addini a gurin wasu. Shi sa kabilanci shi ya koma mazaunin addini a wurin waɗanda ba san addini ba. Shi sa sai kabilar ta fiye masa addinin sa. Shi sa sai ɗan uwansa na kabila ya fiye masa ɗan uwansa musulmi. Shi sa zai iya shi musulmin da ɗan uwansa kabilarsa kenan kafiri su taru zo su yaki musulmi ɗan uwansa. Haɗarin da muka samu kanmu a ciki kenan a yau. Muka koma muka leko wasu hadisan manzo alaihi salatu wasalam, za mu ga ya daidai ƙwarai da wannan rayuwa tamu. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, satakunu fitnatun wa ahdathun wa furqatun wa ikhtilafun. Satakunu ahdathun wa fitnatun wa furqatun wa ikhtilafun. Man istata'a minkum an yakuna maqtul la qatil falyaf'al. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, in tafiya sai tafiya, za ku samu kanku a wani hali ku musulmi, wasu abubuwa sabbi za su faru a rayuwar ku musulmi wanda a rayuwar sahabbai bai faru ba. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce za a samu fitintinu za su afku a tsakaninku ku musulmi wanda ba su afku ba a wancan karni. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce za a samu rarrabuwa ko a kabilance ko a ƙasashe ko a jiha wanda bai faru ba a wancan al'ummatai. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce za a samu saɓani mai yawa wanda har sabanin nan zai kai ga yaƙe-yaƙe. To manzo alaihi salatu wassalam ya ce in za ka iya yin ƙoƙari ka zamo cikin waɗanda za a kashe ba kai za ka kashe ba, to ka yi ƙoƙari kai haka. In istata'ta an takuna al-maqtul la qatil faqat. In za ka iya yin ƙoƙari ka zamo kai za a kashe amma ba kai za ka kashe ba, yani in za ka iya yin ƙoƙari in dai musulmi zai kashe ka to ka bar shi ya kashe ka, ya fi a ce kai ne ka kashe musulmi. In ji manzo alaihi salatu wassalam. Muka ji wannan hadisi ibn Basira. Kaga yanzu gaba ɗaya a kabilance muke magana. Shi mu manta a cikin Hausawa mu akwai Hausa, akwai musulmi, a cikin Yarbawa akwai musulmi. Za a mu magana shi mu ce Yarbawa matsalar wasu mu haka suke cewa. Domin Yarbawa wannan ta ummul kafir wa mu'minun, za su haɗa kafiri da mu'mini. To mu da muka fahimci addini gurgurdon hali mu muke da aiki. Muka ji wannan hadisi abin da ake nufi a nan. To shin yanzu Ya za a ɗauki wannan maganganun kamar da suke ɗauka abin shi wannan magana abubuwan da ke faruwa na addini ne ko kuma na kabila ne? Kaga asali za a ce ta siyasa ce, amma ainihin abin da aka tashi kabilanci, wanda kuma shine wata cuta mummuna a al'umma musulmi tun daga farkon zamanin manzo alaihi salatu wasalam. Shi za manzo alaihi salatu wasalam ya yi ƙoƙarin kore kabilanci a addini. Da bi matsawar akwai kabilanci, to fa da wuya musulmi su zauna lafiya. Shi za manzo alaihi salatu wasalam ya ce za mu waye gari mu samu kanmu a irin wannan hali. To kaga an tashi a mu aka gane mala Allah musulmin mu da wuri, amma su da wuya a gane musulmin su da kafirin su wurin al'ada da sutura wani lokaci. To kai kawai misali matsalan shi aka samu bari bai shi zo kashe ni Bahaushe, shi kenan sai ka tashi ka je ka bari ka kashe, kana cin zai yi ka tsira ga Allah? Ba za ka tsira ba. Wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. Amma akwai zai zama labudda baka san kowa ya ba, an kama hari, to an ce ka kare kanka. Kaga ya sha bamban da tunda an kashe nawa, ni ma bari in je kashe kowa na samu. Na son ka fahimci abin da kyau, don akwai tamyizi a nan. Kana zaune shan kin ya zo ma zai zo kashe ka, amma don kabilanci, amma don addini, baka sani ba musulmi ne ko kafiri ne. Kaga wannan dole ne ka tashi ka kare kanka. In ka kashe shi kai ibada, in ya kashe ka kai shahada, ko musulmi ne ko kafiri ne masalan. Domin shi abin da ya kawo shi ba addini ba ne, kabilanci ya kawo shi misali. Shi zai ka kashe dan wani musulmi, kaga ne ya zama kafiri. Don manzo alaihi salatu wasallam ce sibabul mu'minin fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ka zagi musulmi kowane iri ne fasikanci ne, yakan musulmi ko kashe shi kuwa ne bace kafirci ne. Amma ka ce a wata unguwa an kashe Hausawa mutum biyu, sai to mu mu tashi mu kashe Yarbawa da suke unguwan mu, kana yin musulunci za ba mu nan dama? Ba yiwuwa. To wannan irin sa ne manzo alaihi salatu wasallam ya ce in ka samu kanka a ciki, ko in ka samu kanku a wannan hali, in za ka iya zamowa cikin wanda za a kashe, to ka zamo, kada ka zamo cikin wanda za su kashe, domin ka kashe musulmi ka shiga uku. Ko me ya kawo wannan? Manzo alaihi salatu wasallam ya ce satakunu usratun wa umurun tunkirunaha. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce in tafiya ta tafiya za a samu jagoranci, shugabanci ya lalace, shugabanni su zama azzalimai marasa adalci, masu fada da addini, masu fada da bayan Allah, abubuwa dai ga su dai na mara kan gado. Manzo alaihi salatu wasallam ce za su kasance ku talakawa da kuma addini za ku gano wa'annan illolin nan da tare da sarakunan ku. To washe ta ya tafi manzo alaihi salatu wasallam, qalu fa ma ta'muruna ya rasulullah? To menene za ka umurce mu? Shin wata shawara ce ko wata nasiha ce za a yi mana an mun samu kanmu a wannan hali, shin ya za mu yi? Qala, sai manzo alaihi salatu wasallam ya ce tu'adduna haqqa allazi alaykum wa tas'aluna Allah allazi lakum. Kaji hikima ta annabi alaihi salatu wasalam, tu'adduna haqqa allazi alaykum. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce duk lokacin da shugaba ya zamo shugaba azzalimi kangararre, kuma shugaban ne wanda fi ƙarfin ku ne, don shugabanni kashi biyu ne: akwai shugaban da ya fi ƙarfin mu, akwai wanda bai fi ƙarfin mu ba. Yanzu kamar limami nan shugaban mu ne gaba da duk musulmin da ke unguwan nan, liman shugabansa ne, amma bai fi ƙarfin mu ba, wa iyazu billah. Ilimin ya kuskure, sai mu ce malam ka dawo ka zama mamu. Za a yi ba damuwa, za mu iya cewa za a dawo ya zama mamu. Yanzu chairman ɗin nan namu musulmi ne, in mun gaba daidai tare da shi sai mu ce chairman dawo ka zama cikin dan kwamiti, mu zabi sabon shugaba. Akwai fada? Babu. To yanzu mun ji shi aka waye gari shi gwamna na Lagos State, sai abin da ba kyau ma iya tube shi misali, muna iya cire shi. In mun tashi mu cire shi, ba fitina za mu jawo ba, ƙarshe ma a yi ba da wasu mu ba. Haka ne isa manzo alaihi salatu wasallam ce lokacin da ku samu kanku a wasu hali na shugabanni marasa adalci, kangararru, jairai, azzalimai, manzo alaihi salatu wasallam ce ku ƙoƙarin ba da haƙoƙi da ke kanku, ku zauna matsayin ku na musulmi, ba tashi hankali, ba fada, ba komai, ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku tsaya matsayin ku na musulmi, ku yi haƙuri, amma ku roki Allah ya ba ku haƙƙin ku ji annabi. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku roki Allah haƙoƙin naku da suka danne nan da suka hana ku, wallahi Allah sai ba ku. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. To shin kai baka tunani in ko ba don Allah muke roƙa ya ba mu namu ba, da wasu shugabannin mu ne kai ka ci abinci a gidanka?
Kai ka sani kake tsammani ƙoƙari mutum yake samu wani matsayi ya haye dukiyar mutum 500 ya zauna, ya haye kuɗin miliyan 2 ya hau. To dan Allah, wanda aka bashi miliyan 10, shi ya saci miliyan 6 a ciki, kuma ku mutane da miliyan 10 ɗin da kyar zai wadatar da ku. Shi ba don Allah ke azurta mu min haythu la nahtasib ba, ta inda ba mu zato ba, da ba mu mutu ba tuni. An ba mutum kuɗin miliyan 10 masalan, ko miliyan 5 masalan, ko miliyan 1 masalan, sai ya ware kuɗin miliyan, mutum miliyan 1 ne, sai ya ware na mutum 700,000 shi kaɗai ya riƙe. To sauran mutum 300,000 suka riƙe cikin miliyan 1. To don Allah, wannan kuɗin na mutum 300,000 zai isa mutum miliyan? Zai isa ba. Amma muka koma muka roki Allah, ba muna ci abinci ba kullum ko ba daɗi ba, muna sha ba kullum ba, muna biyan kuɗaɗen haya ba, ba muna sutura ba, da sauran bukatu ba? Amma ga shugabanni wasu azzalumai sun saci kuɗaɗen mutum ɓoye, mun mutu da yunwa. In ji Allah ce wa tas'aluna Allah allazi lakum. Allah ce ku yi haƙuri ku roki Allah wanda shi yake komai, yutil mulka man yasha wa yanzi'uhu mata sha. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya kuma ƙwace mulki sanda ya ga dama. La yus'alu amma yaf'al, ba wanda zai tambaye shi. To kaga amma ka dubi wannan da idon basira, kaga maganan tashi hankali, maganan menene bai taso ba. Mun fahimci addini, mun kuma san matsayin mu, mun kuma san matsayin jagororin mu. Sai kuma cutar da take tare da mu, wanda dama manzo alaihi salatu wasalam ya yi magana kuma ya ba mu labarin ta. Shi ya ce satusibu ummati da'ul umam, satusibu ummati da'ul umam. Yace wata cuta wacce ta samu al'ummatan farko za ta samu al'umma na, inji manzo alaihi salatu wasalam. Ce wasu al'ummatai sun sha fama da wannan cututtuka, wannan cutar za ta samu al'umma sa, inji manzo alaihi salatu wasalam. Shi ne zafa ko guda shida, ta ce al'ashir wal batar wat takasur wat tashahhud fi dunya wat tabaghud wat tahasud hatta takuna al-baghi. Yasa in mutum ya karanci musulunci gwargwadon hali, to babu abin da zai zama masa bako. Domin duk abin da kake ke faruwa nan gaba ɗaya Allah ba da labarin sa, Annabi ya ba mu labarin sa. Sai dai wasu abubuwan da aka ba da labarin kuma ba su ƙara so ba, suna nan hanya zuwa, amma a yi su a gaban mu lokacin rayuwar mu kenan ko bayan mun mutu. Amma duk abin da ke faruwa gaba ɗaya an gama, Qur'ani ya bayyana shi, Annabi ya mana ƙarin bayani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce cutar nan da ta shafi al'ummatan farko da za ta shafi al'ummata, na farko akwai handama. Ko handama, mutum ɗaya ya azurtu ko da kowa zai mutu ba abin da dame. Sannan akwai cuta ɗan da haƙi, shi ne bakwai. Sannan akwai alfahari, takasur kenan. Kowa na ƙoƙarin a ce ya fi kowa kuɗi, kowa na ƙoƙarin a ce ya fi kowa abin da wani bai da irinsa. Ina sha'awa haka misali, Allah tsare, wancan ma na sha'awa haka, wancan ma na kusan kowa ma haka. Takasur, a ce ya fi kowa yawan iya, ya fi kowa yawan motoci, gidan zafi na kowa kyau, komai ne kowa haka yake ƙoƙari. Wanda Allah ya kaddara masa zai kai wani matsayi yana ƙoƙari, wanda Allah bai kaddara masa ko ɗayan goman abin ba zai samu ba, shi ma shi yake can. Wanda Allah ya riga ya rubuta masa a gidan haya zai mutu, ƙoƙari yake ya gina bene, ana tare da shi shi ma. Wani Allah ya kaddara masa har ya mutu ba zai sai babur ba, shi ma shi wai sai masandi, ana ta ƙoƙari. Ina wata mai wannan. Wani Allah ya kaddara masa shi zai sa irin yadi mai ₦10, kullum wai shakalli mai boy sai ya sa. Takasur. Yasa Allah ce alhaakumu takasur. Wannan ya rudar da jama'a, aka kasa manta, aka manta da ni'imar da Allah ya mutu, musamman ta musulunci, yana hangen wani abu na duniya da ba bashi ba. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ce wannan cuta ce wacce ta shafi al'ummatan farko, tana tare da mu, inji manzo alaihi salatu wasallam. Sannan da zalunci, inji manzo alaihi salatu wasallam, a cikin duniya. Sannan manzo alaihi salatu wasallam ya ce da kiyayya da gaba, za a tsira gaba a tsakanin musulmi da musulmi. Ka ji wani abin da bai kai ya kawo ba, ka ji musulmi da musulmi shekara ɗaya ba sa magana, ba sa sallama, abin ko wani abu ne na duniya. Wannan duk rashin imani ne. Sannan manzo alaihi salatu wasallam ce da hasada, gani kyashi. Ko da mutum na da abu, in ya gwanna da shi sai ta jin haushi, ya fi son a ce kowa ba ya da sai shi kadai don yin alfahari. To manzo alaihi salatu wasallam ya ce wa'annan abubuwa guda shida da wa'annan cututtuka sun sauka cikin mu gaba ɗaya, sun shafe mu lokacin shi fashi sha ta fashi ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma ciki ba hatta ta kona labari zalunci, fashi, Da sauransu. To muka duba wannan abubuwa da idan basira, kaga yanzu ba mu karanta maganin cututtukan ba, ai mun karanta. Yanzu mutum ya aiki da wannan ayoyi, wayannan ayoyi da kuma nan hadisai, ba ya sha maganin wancan cutar ba? Don Allah ba zai warke ba? To Qur'ani kenan. Shi sa mu maganin mu kenan Alqur'ani. Inda ko za mu sha ba ina nufin da rubuta ka sha ba kai. Ina ce maganin da Alqur'ani. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haya magana yake sai a ce zama hannu al'ummati yashrabu al-Qur'ani sharbatal laban. Yace wasu mutane za su cikin al'umma wanda ba san ba su da kan gado, za su karanta Qur'ani suna sha kamar yadda kake shan madara. Abin da yake nufi a nan, in an karanta Qur'ani shifa'un lima fi sudur. Kaga yanzu muka warku da wannan, muka yarda, muka ji, muka yi aiki da shi, mun sha maganin kenan. Abin da nake nufi kenan, kar sai mu warke. Amma yanzu in aka karanta wannan, mutum ya ji, bayan an gama sallar isha na mutum ya tashi gobe sai ci gaba da wannan shirmansa, yaushe zai warke kenan? Illa ka sai Allah ce wa qul al-haqqu min rabbikum, ka faɗi gaskiya daga Ubangijinku, shine muka faɗa ɗin nan Alqur'ani. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so ya yi imani ya yarda ya karantu da karantar Alqur'ani ya tsira ya warke. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya dama ce kai haba, ai mu ba za mu bari ba, mun saba, in ba mu siyasa ba za mu mu a kada da mu. Wani da rayuwa siyasa ce kai haba, yanzu ma za mu fara ce magana siyasa, mu siyasa ba za mu ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda siyasa zai ci abinci ba, to kuma zan baka shi wai siyasa ya ci abinci haka da kai. To ni wannan idan Allah ya wa man sha'a falyakfur. An je karanta Qur'ani, in ka yarda da Qur'ani maganar Allah ne, alhamdulillah, ka shiri aljanna. In kuwa ka kafirce, ka mutunce, baka yarda ba, ka ci gaba da aikin banza, to Allah sai inna a'tadna lil zalimin nara, mun tanaji azaban wuta mai tsananin kuna ga zalimai. Za Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na fata za mu take ta a nan saboda halin garin. In so bayan kira sallama na ko tambayoyi kafin mu yi addu'a. Na fata abin da makaranta da kuskure Allah gafarta mana, wanda muka dace Allah ba mu ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Da can shi ne abin da muka faɗa a can baya, maganar sa take ci akan masu cewa a raba kasa, kuma su a fahimtar su ganin suke in raba su za su ji daɗi, suna da arziki mai da sauran, ko za mu sha wahala muna sahara. To shine ganin cewa shi ya san Allah ke azurtawa ma, in sun ce araba ce i araba mana, mu ma kowa ya kama nasa. Wato inda rabon take da illa shine kamar da na faɗa ne, duk sasoshin nan ko ina da musulmi da kafirai, to shi za a raba, za a raba ne akan kasa ko kuma akan addini. To kaga mushkilar take da za a raba ne akan addini, wannan shi muke so da zai yi. Kaga da shi musulmi gaba da na kowane ɓangare a ware a koma guri ɗaya, kafirai ba su koma guri ɗaya, kaga a raba kenan. To kaga dama su rabon da suke buƙata a yi na kabilanci ne, da za a ka tsaya su kai ma irin wancan ne. Dama nasu rabon ba kawai ba ne na kabilanci ne dama. Kaga shi wani wata kabila da musulmin da kafirin ta suke araba, kuma can ne yake ganin la Allah a sha wuyan akwai musulmin da kafiran kuma a can, shi ba abin da damai tunda ba kabilansa bace, don bai san addini ba. Yanzu problem namu da muke fuskanta shine kabilanci ya zaunu a zukatan mutane sama da addini, wasu amma ba duka ba. Yasa mu ba za mu fatan karɓa ba, sai mu yi fatan mu dai fatan Allah ba mu zaman lafiya. Wanda ba su gane ba Allah gane da su, in kuma su da rabo Allah halakar da su, wanda suka gane kuma Allah zama tafi tare. Wannan shine domin da gane da mutane suka ɗauka rabo rabo, ai ba raba nama ba ne. Kai da kake cewa raba wata raba wani ya ma raba ma baka nan, kai mai cewa raba, mai cewa raba kafin araba shi ba a duniya wasu tuni an gama da shi kafin araba lafiya. Araba na ƙasar mutum Najeriya ma araba ta lafiya balle Najeriya miliyan miliyan da su mutu kafin araba. Muna ba su da hankali sun ɗauka rabo kamar yin rabon cinyar kaza ne. Mai cewa araba Allah shi ne farkon loma in an fara kafin ma araba, araba ba shi ba shi kaga fara hankali shi bai sani ba. In Allah za mu dace, Allah zai na da mafara. To me ya kawo kisa in kuwa an kai mafara ba Allah ba Alqur'ani ko da musulmi ne? Wa in ta fata min mu'minin kan dubu fa tu bainahuma wa in baka ila ma Allah fa qatilu bi da tafiya a wata ko. Kaga Allah ba ai an jira mafara ne, kamar da kace misali Allah da kansa ce ki aje a yabo. To ma ka jira wanda ya yarda, in aka samu wanda bai yarda ba, Allah ce ku da ku je rabon da wanda ya yarda ku taru ki wancan idan ku kashe shi kenan an yi daidai.
Malam, sukan ba da oda.
Eh?
Su kashe. Oda ya kama.
Allahu akbar.
Eh.
Yanzu mutum da fa to.
Me ne ba ni ko? To alhamdulillah, wannan Allah ya musulunta yanzu. Allah ya sa musulunta shi amfani shi amfani gaba ɗaya. Allah tabbatar da musulunci zuciyarsa daga yau tashin kiyama. Kuma wannan Allah ya samu duk mu zama masu tuba kullum. Shi yau ya shigo musulunci, mu kuma muna cikin laifuka. Yanda ya tuba zama yau ya zama na ƙwarai, yanzu da ya mutu dan aljanna ne gaba kata. Kaga a gaba da masallaci ne zuwa wanda ke da garanti aljanna shi wannan. Wallahi yanzu da ya mutu dan aljanna ne, yanzu annabi straight, ko shakka babu, gaba da wannan ba mai garanti sai shi kadai. To ma sai mu ƙoƙari mu tuba da kurakuran namu, mu mutu mu shiga aljanna tare. Allah ya sa mu dace. Masha Allah. To suna ya ne? Ko ya zabi Ibrahim. Kashe mun kashe ma yake, amma a ba su ana kashe musulmi kan ba daidai ba ne, kada kashe. Wannan shi ne kawai. Na yawa. Bismillah.
Abin da Allah na faɗi cewa a yi ma musulmai gyara. A na bayan can akwai abin da
Ana mai duka ne yanzu da aka yi ta. A taƙaice an ce in musiba ta samu musulmi su faɗi kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga shi muna cikin musibu waɗannan yan kwanaki na tsawon wata ɗaya misali ko da an daɗe. A kuma ana yin istirja'i din inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma kuma akan ƙara wasu bayanai, wani ne kaza, wani ne mai kaza, wani ne mai kaza. To wannan guragun da aka samu daga mu musulmi ko kuma haka mutane bayan an san Allah ne ke kaddara abubuwa, ya abin yake? A'a, istirja'i ga Allah bai hana a faɗi wanda yake sababi. Ai shi ne sababi, ai tilas a faɗi musabba. Wani kaza shi ya ja mana wannan, shi ne sanadiyar ja mana wannan musiba, wannan ba laifi ba ne. Amma kada ka dogara gare shi, tun da shi ne sanadiyar ja musiban, wa zai yaye? Sai koma ga Allah. Amma a faɗin wani ko waɗannan suka ja mana musiba ba laifi ba ne, don su ne. Wannan musulunci bai hana wannan ba. Amma kada a ɗauka tun da sun ja mana ba mai yayewa, au kuma mun shiga uku kuma ya za a yi? A'a, ƙarya ne wannan. Allah ya fi kowa. Wannan shi ne aka ce. Na ba.
Koma ga tambayan wannan force na force, zai kasance akwai kamar yadda za a sa state of emergency, wanda duk wanda aka gani yana wanda yake dai riot haka a kashe. So in ya kasance musulmi ya je
To shi ka shiga ai. Misali an ce wanda ya tawaye a musulunci ba ta kashe shi ba. Wanda ya tawaye ya fita ƙarƙashin shugaba, ya kafa tashi ƙungiya, yake yakan shugaba, musulunci aka kashe shi ko da musulmi ne. Kisa in an ba da umarni sojoji su je su kwantar da tarzoma, kada kowa ya fito misali. An iska sun ce za su yi riot gobe. Hukuma kuma ta ce tana da su ita ma rundunanta. Gobe za ta aika sojoji kamar 500 a wancan unguwa. Kar wanda ya fito ya nuna shi dan tawaye ne. Wanda ya fito ne dan tawaye zai fara da gwamnati za kashe shi. Wanda ya fito aka kashe shi kai ibada ma. Don dan tawaye ne, wannan kashe ba laifi ba ne. Wannan ba shi ne. Don mutumin kirki ba tawaye ai. Ina ji muka karanta hadisan Annabi, in abu ya samu yadda za mu yi. Yaushe mutumin kirki zai yana tawaye, yana kona kayan mutane, yana fasa, yana kwashe kayan mutane? Ba barayi ba ne ƴan iska suke bi suke saka kayan mutane ba. Wani mutumin kirki ne wani mai mutunci ka kai a cikin wannan ƴan iska? Ainihin shugabanni na koli ƴan iska su ba an ba su mutunci suna zaune gida. Da suka samu dabbobi ƴan iska ɗan titi ba san ciwon kansu ba. Su masu cewa ai sun ba kuɗi ne. Su kuma sun zama kuɗi sun canje suna gida, sai a tura dabbobi a jan kashewa. Kan suna fitowa su shugabanni. Allah to ke me kawo rashin tarbiyya? Wanda bai san yadda da ɗansa ba, ɗansa zama ɗan gareji, ya zama ɗan menene, area boy, ba sha kashi aka shi banza ba. Na shi mai addu'a ko? To, wannan ya zama karanta hadisi. Me ya tambaya kan masu gudun hijira. A gudun hijira babu alheri a ciki, kuma babu hikima a ciki, kuma ba haka ne karantar ba. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, in ba manta da hadisin ba, ya ce, takunu fitanu qa'idun fiha khairun min al-qa'im, wal qa'imu fiha khairun min al-mashi, wal mashi fiha khairun min as-saqi. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, za a samu fitintinu kamar da muka samu kanmu a yau. To manzo alaihi salatu wasalam ya ce, wa'annan fitintinu da bala'o'i suka tashi a inda kake. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, wanda ke zaune misali akan kujera ko kuma a gidansa, ma'ana wanda ke zaune shi ya fi amintuwa da wanda tashi tsaye. Wanda ya tashi tsaye shi ya fi amintuwa ga wanda ya tafiya. Wanda ke tafiya a hankali shi ya fi amintuwa ga wanda ya gudu. Daga wanda ya gudu ya tsira bai amintu ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan muna iya referring da bara wanda suka yi gudun August. Haka wanda Suka gudu da wanda suka tsaya, za a ga suwa suka samu alkhairi, suwa suka yi hasara, suwa suka yi nadama. Za a samu akasari wanda su gudu ne. Wasu kwanan su ya kare sun mutu, wasu an yi hadari sun kakare, wasu an musu sata da abubuwan da dai duk ga su nan. Wani ya je kai ke zamani bai san da gida haka ba, dawowa ba hali, duk an ji an ɗauya yi a fara ba kai baka tashi ko a gida ba, za ka tara yara ke gida bai kai a gida kana nan ga aji ai iska da masu kai ba ruwan iyaye, wai an kore ka ka koma gida, mai gida muka gida za ka ga yau zuwa abinci ba za su koro ka ba. Ba mai wannan misali. To ba zan na zo na take in kana guri abu ya faru kada ka tashi kaje ko ina, ka roki Allah, Allah sauke. Domin to abin da nake ta magana ko da yaushe ko ake magana a duk kasa ɗaya ce, ko ba ka iya sanin a ina fitinan za ta fi girma illa Allah, Allah ka sani. Yadda kake tsammani Allah na iya canza abin ba haka ba ne. Sai duk inda kake ka tsaya ka gode wa Allah, ko roki Allah, Allah yayi. Sai wannan hadisi zai karanta da mu matsayin wannan da wannan tambayar. Sai mu yi addu'a. Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku yake an samu ka, me ya kamata kai mishi a bayan matsayin kuna musulmi dukan ku?
Masha Allah. Wanda manzo alaihi salatu wassalam ya ce haramun ne musulmi ya kaurace wa dan wasu musulmi sama da kwana 3. In kuwa kwaci kwana 3, in su gaba ɗayan biyun ne suka mutu akan gaban, dukansu ƴan wuta ne. In ko ɗaya ya yafe ya ci gaba da magana da ɗaya, ɗan ne bai ya ci gaba da riko, shine dan wuta. Wanda malama suka yi bayani kamar sallama, kai masa magana har sau uku. To sau uku bai ansa ba, ka kuɓuta. In an mutu kai ka kuɓuta, shine zai tattara zunubinsa da naka gaba ɗaya, in ji Annabi alaihi salatu wasalam.
Don ka Fuskance shi, ka fuskance shi, shi ya canja fuskan shi, ya daure fuskan, baya sha'awan ya yi maka magana.
Shine ai nace in har matukan ka masa magana har sau uku bai mai dama ba, to laifin ya koma nasa. Sai dai a ra'ayi halin shi kullum mu'mini shi ake son shi da gyara. In kaga yana yiwuwa a samu wasu mutane su zama wato masu sulhun ta tsakanin ku, wanda kasan za su iya masa magana saurare su, to shi a sanar da su kuɗin saɓani tsakanin da wani ta kai mu ga har ma in na masa magana ko ma in na fuskance shi sai kau da kai. Ko na ga haka kusan sau uku, ina bukatan ko za a iya dan bincikansa ko mu zauna mana sulhu, kar kuma sake wani ibada mai kyau mai lada. Amma dai kan matukan kai sau uku bai ansa ba, ka kuɓuta, laifin ya zama nasa.
Na biyu kuma game da iyali, shin akwai ɗan fitinu da ke tasowa yaran zaya tawakkali ga Allah shine babba, amma shin mijin baya zama, kullum ya tafiya, yau ina nan, gobe ina nan, jibi ina nan, shin ya ce ya umarci iyalin shi su koma gida, akwai laifi a ciki, cewa tun da ke abu ga ba zaman lafiya a suna Eh, ta kenan, kamata ku je gida ku zauna.
Tsakaninsa da ita kenan? Can gari, can gida kenan?
Eh, gida.
To alhamdulillah, duk dai Allah bai ba komai ba a cikin Alkur'ani, kamar da ce mana in aka samu saɓani tsakanin mace da namiji, Allah ce a yi mata wa'azi. To aka yi wa'azin a shari'ance bata dawo akan abin da ake so ba, aka ce a yi mata hijira fil madaji'i, shine daki ɗaya ake amma ba za a kwanta kusa da ita ba. Sannan hawa na uku a dan buge ta bugu wanda ba zai kai ga rauni ba.
A ba wannan tambayar nake nufi ba.
Na fahimta ai.
Sun gudan da ake cikin nan na yanzu.
Oh, irin wani, okay, a to wannan laifi ne. Okay, a na fahimta.
So yara suna hutu, kai kuma baka zama.
Eh, na fahimta.
Sai tun da ke haka ne, ku tafi gida ku je ku hutu, an gama hutun ku dawo.
A kai baka nan wai?
Ba na nan.
A to baka nan dai ba su na ba laifi wannan. In dai baka nan ne ka tura su, babu laifi. Can kai kana nan ne ka tura su don A baka nan da to dama zaman ka suke.
No, no.
In baka nan ya halatta ka tura su, in ka dawo ku dawo tare.
Yawwa.
Eh.
Don ka mutum baya zama.
Gaskiya ne.
You know?
Na fahimta ƙwarai.
Irin da just na yi musu wani to su tafi gida ran Alhamis.
Na fahimta.
Tun da ke bana nan.
Na fahimta.
Yes.
Masha Allah. Na fahimta.
Kai bayani a kai zancen mutuwa da suke cewa misali a raba ƙasa da sauransu. Misali a halin da muka samu kanmu a nan Najeriya, na sani a lokacin da Turawa mulkin mallaka, inda kahirai ne suka haɗa ƙasar da ta zama yadda ake kiranta Najeriya yau. A lokacin kafin ta zama haka, musulunci da musulmi suna da tasiri a inda suke, a wajajen da suke. To misali idan kamar musulmi suka nemi cewa suna so su koma a wannan matsayi nasu na da don musulunci su da musulunci da musulunci su tasiri, zai zama laifi?
Eh, dai zamo dalilin zama ko ayan ban manta ba, har yanzu din mu muna tare da wasu arnan a can ne, kuma har akwai kafirai, kuma tarayya mu da waɗannan mutane mun karantar da wasu su da dama sun musulunta. Kaga an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Yasa tunda har mun zama kasa ɗaya, matsayin kuma muna da musulmi a cikin su, to ba dama mu ce mu raba da su. Domin kamar da na faɗa ne, in zai yi a raba sai dai in musulmi nasu za su dawo a gurin mu, mu ma kafirai mu su dawo a gurin su. Amma tsakanin musulmi da musulmi babu rabo har abada. Shi za Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya zo ya raba tsakanin musulmi a kashe shi.
Yawa.